Masu sauraro dai za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakken tattaunawa da dai aka yi da shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wato Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, akan irin halin da ƙasar ta tsinci kansa a ciki da kuma irin tone-tonen asiri da ya fito daga bakin shugaban ƙasar da kuma irin makirce-makirce da kulle-kullen da ƙasar ta Faransa ke ci gaba da kullawa ƙasar ta jamhuriyar Nijar, wanda dai har yanzu dai Faransa tana ci gaba da kullawa ƙasar ta Nijar makarkashiya tare kuma da haɗin gwiwan wasu ƙasashe a yankin yammacin Afirka da kuma wasu ƙasashen duniya ake ci gaba da haɗa baki da su domin ganin an cutar da al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakken yadda aka tattauna da Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani da kuma irin jawaban da ya yi. Sannan kuma masu sauraro, daga ƙarshen bidiyon dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken wannan tattaunawa da aka yi da shugaban ƙasar, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawa. Sannan dan Allah za dai mu so da ku yi liking da kuma ku yi sharing domin ku tura yan uwa su ma dai su ji irin halin da ƙasar ta Nijar ke ciki kuma su san makiyansu na fili da na ɓoye, kamar yadda shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani ya bayyana.
Sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau gashi Allah maɗaukakin sarki a cikin ikonsa da hikimarsa ya sake dawo da mu a nan fadar shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdulrahman Tchiani. Shugaban ƙasa, barka da yau, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Gashi yau Allah ya sake dawo da mu a nan inda muka zo domin tattaunawa da ku akan halin da ake ciki ƙasar mu yau dangance da sha'anin tsaro, ina aka kwana, ina aka tashi, wani irin ci gaba aka samu a cikin sha'anin tsaron ƙasar mu tun lokacin zuwan wannan majalisa ta ceton ƙasa da kuke jagoranci a yau. A nan tambaya ta ita ce, me ke faruwa ne duk da cewa mu yau 'yan Nijar ilahirin mu gabaki ɗaya mun so mu fahimtar irin ja'in jaɗin da ke tsakanin ƙasashen duniya wajen a yi kashin dankali, shine manya su taushe ƙanana wajen neman arziki na daudar duniya da dai sauransu. Cikin wannan tahiyar sai muka fahimci cewa abin da ya kamata ga ƙasarmu shine jami'an tsaron ƙasarmu a ƙara musu ƙwarin gwiwa da fasahohi na yaƙi na gugurmaya saboda su ƙara tabbatar da zaman lafiya a cikin ƙasarmu da ma yankin Sahel gaba ɗaya. Wata fahimta da muka yi kuma ganin cewa ƙasar Faransa an tusa ƙiyarta daga ƙasarmu ta ita ta bar ƙasar, ya kamata a ce ta samu kyakkyawan darasi wanda zai ba ta damar ta bar mu mu yi jagorancin ƙasarmu cikin mutunci, cikin walwala, kan tsari wanda mu 'yan Nijar muka tsaba ma kanmu. Amma kash, sai muka yi ta ganin akwai waɗansu abubuwa da suke ta sunno kai na wasu makirci da wasu mai naƙisa da dai sauran abubuwan da yau ƙungiyar CEDEAO da ta kasance karan farauta na Faransa ita ma ta shiga cikin wannan tahiya, ana nema a gurɓata mana tsari da mu da IOS da muka kafa. A yau shugaban ƙasa, muna so mu ji wani irin karatu kuke ma duk waɗannan al'amura da suke faruwa dangance da sha'anin tsaron ƙasarmu da ake so a hana mu mu zamna lafiya don mu samu mu gudanar da ayyuka na bunƙasa tattalin arzikin ƙasarmu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ya kamata a matsayinmu mu yi ma Allah godiya bisa kai da baiwar da ya ba Nijar. Mu yi ma soja na Nijar jinjina bisa kai ga aikin da suke nan suna isar da shi, wani lokaci sai ya kai su ga rishin rayukansu, amma bai sarar da su ba sun ka bari ko sun ka tsaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi duka 'yan ƙasar Niger da 'yan ƙasar IOS da sun ka yi rishin rayuwa bisa kai ga wannan makirci da an ka kulla muna, makirci na kafa tashin hankali don son abin duniya, don a maida mu kamar wadda ka gayi kashin dankali. Ƙasashen Turai da sun ka saba Kullum su ci gaba da yi muna aikin cin amana, rishin imani ko da ba su gadi imani ba, da rishin adalci. Muna kaiwa ta'aziyyanmu ga 'yan uwanmu waɗanda duk sun ka rasa ubanninsu, uwayensu, matansu, ƙannansu, ɗiyansu, soja ne ko farar fulla ne, na cikin ƙasarmu Nijar da na ƙasashenmu na AES. Allah mai rahama mai jin ƙai ya karɓe su da rahamashi.
Amin summa amin.
Abin da ke ga wakana ba wani abu ba ne. Nijar, kan Nijar kuma Mali da Burkina sun ce ma Faransa, abin da kin ka sata ya isa, ta yi ki ci. Ban cewa ta yi ki sa Allah ya sa mai albarka, tunda ba a fata Allah ya sa mai albarka ni kai ba. Amma ta tai ta ci, wanda ya yi sarwa. Mu kuma 'yan ƙasa da mun ka gane kare lahiyar ƙasanmu, tsaron ƙasanmu nauyi ne da ke bisa wuyanmu. Daga yau mu za mu ɗauka wannan nauyi, sai dai mu roƙi Allah kullum ya ba mu ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciya da nasara cikin cika wannan nauyin da mun ka ɗauka.
Amin ya Rabbi.
Amma a yi tsammanin Faransa ta dibe mu da idon rahama ko da wasu ido na imani na adalci, mance baya ne. Mu kuma ba mu mance baya. Mun san tarihi wannan, Allah ya ba mu baiwar sanin tarihinmu. Mun san da ina mun ka hito, mun san da tun yaushe mun ka hito, iyakar gwargwado. Mun san da abin da muke buƙata, abin da ƙasanmu ke buƙata, mun san abin da 'yan ƙasanmu ke buƙata. Faransa ita ce fa Faransa ba ta sauya ba, wadda ta yi muna milkin mallaka, inda na ba da ɗan kwatamce kaɗan tsakankanin Dogon Dutse da Konni da zuwa gaban Kwannin nan har a kai Ɗan Kwari, ɓannar da sun kai fiye da ɗan ƙasar Nijar na yanzu, tun da da milkin mallaka ne, fiye da 12,000. In kun ji wani la'anatacce da aka ce ma Paul Voulet sun ka kashe. Ya kai tsakankanin Konni da Dogon Dutse, mata da yara ƙanƙana, sai su yi masu rataya ta ganganci, wadda ba su sukewa su mutu. Ganin suka yi ma in sun suke sun mutu, sun yi musu adalci. Sai su rataye su da ransu, ƙahahunsu ba su taɓa ƙasa. Sa'an nan daji ne cike da kura da wani zaki da babu irin namun dajin da babu. Su zo suna cin ƙahahun 'yan adam, 'yan ƙasanmu na Nijar, sai sun mutu suna rataye. Kada an rataye an ɗarme ma hannuwa. Ɗarme ba musu hannuwa suka yi ta baya. Su rataye su ga gaba. Su bar su ga ƙirji haka suke rataye su, su bar su. Mutum 12,000 sun ka kashe.
Sha azaba sosai.
Faransa wannan ita ce yau za mu dibin ta sauya.
Ba zai yi ba.
Voulet da ya zo wannan, ba shi ne karan kanshi ya taso ba ya zo. Turo shi an kai. Faransa, ma'aikantan Faransa sun ka turo shi, sun ka ba shi makamai, sun ka ɗauka cikin 'yan ƙasanmu na Afirka da ba su gane ba da mu 'yan uwan juna ne, da su an kai amfani, an kai muna wannan kashe-kashe, kashin walaƙaici, kashin gilla, wuce da kashin walaƙaici, kashin rashin imani, tunda ba su gadi imani ba. Faransa wannan, ita mun ka kora ranar 26 na wata na Julai. Faransa wannan da mun ka kora ba ta sauya hali ba. Gaba ɗai sai ta haukace. Faransa ce da da ɗan Nijar, kamar wadda ka san in kana da garken Shanu ko garken awaki, sati zuwa sati kana zuwa kana ƙilgawa. In sun aihu, in kana da niyya ka saida, ka yi shagalinka. In kana da wata buƙatar kuɗi, ka kai kasuwa ka saida. In noma mun ka yi, ƙwacewa suke yi, nasu ne. Su hidda rahowa gari duka. Mutane kar su mance tarihi. Gari duka Faransa tana da rumbu da mai gari kai ka san kwanan wasa sai ka cika shi da tsaba. Faransa wannan ita ce uranium ɗinmu da ake cewa laka ta hi shi daraja.
Subhanallah.
Kuɗin da yake kawo muna bai kai ma kuɗin da albasa ke kawo muna ba. Tanyonmu ne ma suka yi taimako ne don alhaki ne suke sayanta kilo a jika ko 300 radda sun ka tashi da imani. Faransa wannan ita ce ta gani, amma ba laihinta ba ne, tunda ta samu goyon bayan 'yan uwanta na Union Européenne. Sun kama mata ta ci karenta ba babbaka, inda ƙasashen Afirka ne kibiya ga jikin wani kwari. Ka san wannan zancen?
Ƙwarai kuwa.
Kibiya in kana ganin ta ga jikin wani, in ba naka Dibin ka kai cikin kwari take.
ba naka ba ne. Ƙwarai kuwa.
To haka ne waɗannan ƙasashen Europe ke dibin aikin da Faransa ke yi a cikin ƙasashenmu na Afirka daidai ne. Sun ɗarme mata baya, sun ɗarme mata gindi, tana musguna muna, tana yi muna walaƙaici, abin arzikinmu nata ne, ba mu da bakin magana. In ta saye ma cikin imaninta ne da adalcinta take saye. In tamma ta yi sai ka sa albarka an baka tamma. Faransa wannan ita ce 26 mun ka zo mun ka ce to abin da kin ka sata, kin sata. Amma sata daga yau Ta ƙare.
ta ƙare.
Aikin ta kwamale daga yau Niger dai ya ƙare. Burkina ya ƙare. Mali ya ƙare. Waɗansu ƙasashe da ke nan suna cin amana al'ummarsu, su sai dai Allah ya kiyaye.
Amin ya Rabbi.
Faransa wannan ita ce ta haukace, babu abin da ba ta nan ga yi. Ta ƙirƙiro wanga, ta ƙirƙiro wanga. To mu kuma da raidar Allah, sojawanmu sun yi tsayin daka, sai dai aka kashe tsohuwa bisa akushin dodawarta.
Insha Allah.
Akushin dodawarmu sojawan Niger shine Niger.
Niger, ba?
Kuma mun samu goyon bayan al'ummar Niger. Don su wasu 'yan ƙurarri, 'yan ta'adda ko 'yan wani koma baya, waɗannan ba a sa su cikin lissahi. Mun samu goyon bayan al'ummar Niger, incinmu ne, mun ce ko rai ko mutuwa, insha Allah.
Insha Allah.
Ƙasarmu Niger sai ta bar tarihi.
Insha Allah.
Ƙasar Confédération na AES sai sun bar tarihi. Ka ji maharin kucece-kucecen da ke ga faruwa a lokacin yanzu. Amma sojawanmu na Niger da na AES duka gaba ɗai sun gama ƙarhe da ƙarhi, mun haɗa gwiwa, in Allah ya yarda, nasara tana gare mu.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbil alamin. Kasancewar a cikin wannan lokaci da muke, ba mu kaɗai ba nan Niger, hatta ma da sauran ƙasashen waje sun san da tabbas jami'an tsaro na ƙasar Niger har ma da na AES a yanzu zancen ga da aka yi, sun kasance suna cikin izza da buwaya ta musamman saboda irin nasarorin da suke ci gaba da samu wurare daban-daban kuma a lokuta daban-daban. A misalce, idan aka ce za a yi misali, kamar yaya ake iya yin bayanin nasarorin da ake nan ga ci, waɗanda su ne ma watakila suke bakanta ran sauran maƙiyanmu?
To alhamdulillah, da mun ka zo mun tardo kuma kowa ya sani sojawanmu cikin wani hali, tunda sojawa ne da an maida su karantaka, inda shugaban ƙasa ke hitowa ya ce sojawan shi ba su amfanin komi, ɗan ta'adda ya hi su ƙwarewa, ya hi su zuciya, ya hi su zarumta. Kasan daraja ta faɗi. Cikin wannan lokacin sojan Niger, sojan Niger, sai dai Allah ya kiyaye.
Allah ne kuma ya kiyaye.
Ya ko kiyaye.
Wannan lokacin ya zo. Mun ka ce to, akwai wani babban, ba a ce mai maroƙi, mai tarihi da aka ce ma Gyado Seku. Ya ce in ka mari aljani, ka zo gida ka kwanta bayan matarka bai tashi ba.
Wannan zance babu shi.
Mun san mu huce marin aljani. Aljani nan har wuƙa mun zurma mishi.
Sosai kuwa.
Aljani nan aljani ne da ya yi rayuwar shi da rayuwar 'yan ƙasar shi bisa kai ga arzikin ƙasarmu Nijar. Mun ka zo mun ka karɓe, mun ka ce incin ƙasarmu muke so, arzikinmu ya zamanto arzikin 'yan ƙasarmu, tsaronmu ya zamanto 'yan ƙasarmu ne za su ba da shi. Wannan ai sai an ɗauki matakai ko?
Ƙwarai.
Matakan da mun ka ɗauka shi an na ɗauka soje. In na ce soje, ba soje kawai ba haka. Soje su ne sojan Niger waɗanda aka ce ma Forces Armées Nigériennes, su ne Gendarmerie Nationale, su ne Garde Nationale, su ne Police Nationale da sarwarsu.
Jami'an tsaro dai.
Jami'an tsaro gaba ɗaya. Mun ka ce ya kamata mu ƙara yawansu, tunda ana da buƙatar ƙara yawansu, ƙasa na da faɗi. Dole sai an ƙara yawansu. Mun ka ɗauka wajen 25,000, fiye da 25,000 cikin shekara Cikin shekara ga guda.
Cikin shekara guda. Na'am.
Mun ka ɗauka 25,000.
Madalla.
Mun ka ce an ɗauki mutane a ba su foro. Babu inda ba a tura ba an ka ba da foro, kuma babu inda ba mu yi gulɗa ba da ƙasashen waje sun ka zo sun ka ba sojawanmu foro. Ka ɗauki soja, ka ba shi foro, me ya yi saura?
Saura makamai.
Ka ba shi makamai da kayan yaƙi. Bisa kai ga wannan, duk da musgunawa, mirɗiya da takunkumin da an ka sa muna, abin da mun ka kashe tsakanin biyan tsohon bashin da mun ka tardo waɗannan mutanen sun bari.
Waɗanda an ka hamɓarin.
Hambara wasu iyakar bashin da sun ka bari. Kai dai a bar zance. Tsakankanin bashin da sun ka bari da kayan da mun ka yi commandé.
Waɗanda aka yi oda su zo.
Mun ka yi kwangila su zo, su shigo ƙasa. Wajen miliyar 150. Duk cikin tsananin rayuwar ga da muke.
Na'am, na'am.
Tunda mun san wannan shine mahuta. In babu tsaro, babu kasuwanci. Ko da 'yan kasuwancin Nijar, 'yan kasuwan Nijar ba su yi amana ba. In babu tsaro, babu noma. In babu tsaro, babu kiwo. In babu tsaro, babu rayuwa Allah ya kama muna, mun ka samu, mun ka fara biyan sarwar bashin don mu samu, tunda kayan da an ka ɗauka da yawa ne, sarwar kayan su shigo, kuma sabin kaya su shigo muna.
gaba ɗaya ba.
Mun ka biya wannan bashi, mun ka samu waɗannan kaya. Amma fa duka wannan ba da son maƙiya ba fa. Kuna tune da mun sayi Toyota wajen 160 an ka gwado, amma wajen 240 mun ka sayi. 160 ɗin nan da an ka sayo, da an ka gwade su, nan ne mun kai kuskure gwadin nan da mun kai. Kamfanin da ake Toyota kiran shi sun kai.
Su Faransa ko?
Faransa da abokanta, ba Faransa kaɗai ba, har da wata babbar ƙasa da ba zan gayin sunanta ba, ta san kanta. Sun kai kira sun ka ce kas su ji an ƙara saida muna Toyota. Kas su ji an ƙara saida muna Toyota. Mun ka ce Allah ya isa. Kuma Allah in yana tare da kai, to ka tabbatar da kana riƙe da gaskiya ne.
Na'am.
To ka riƙe gaskiyarka, Allah yana tare da kai. Mun ka yi duk hanyar da za mu biya, mun ka samo sabin kaya. Zancen ga da nake yi ma, muna ga samu. Amma abu ne sai 'yan ƙasa su gafarce mu, ba gaskiya duka ake iya hitowa a gaya musu.
A gaya muku.
Ina ganin waɗanda ba su da masaniya bisa kai ga zancen tsaro suna hitowa suna ɓaɓatu. Ana nan ana sayan makamai ba bisa kai ga ƙa'ida ba. Wace ƙa'ida ce ta sayan makamai? In na sayo makamai Dan mene na sayo su? Ba dan tsaron 'yan ƙasar Nijar ba? Ba dan tsaron ƙasar Nijar ba? Wata ƙa'ida akwai? Ƙasar da an ka sa cikin takunkumi, Toyota ma an ka ce ka a saida mata, tana iya hitowa ta yi ta gayi, zan sayan kaza, zan sayan kaza.
Ba shi ba.
Fi sabilillah.
Da sun ji sai su daƙile.
Daƙiliya za su yi. Matsalar kenan. Kuma ba fasa sun kai ba. Suna gayi, muna biye da su. Na farko nan sun ka tattaru wasu jakadun ƙasashe uku da na Union Européenne da na wata ƙasa, babbar ƙasa. Sun ka je sun ka ga jakadar wata ƙasa da ba ta Union Européenne ba, sun ka ce mai, mun ji kuna saida ma 'yan AES makamai, ku daina. Kun ga kwanakin baya, ministre na défense na Côte d'Ivoire da ya tahi har zuwa ya yi Turquie, ya ce ka a ƙara saida ma 'yan AES makamai, tunda makaman da suke saye don su ba 'yan ta'adda ne. Kana ji adalcin da aka yi muna, mu za mu sayan makamai mu ba 'yan ta'adda.
Subhanallah.
Adalci.
Wanga, yo, ai shi mai faɗa bai da hankali.
In mai faɗa bai da hankali, ai mai saurare yana da.
Saurare yana da.
Haka ne. Shine tatsuniyar da ni muku ta zomo da kura ko? To, haka ne. Don cikin irin wannan adawa muke, amma duk da shi mun samu makamai. Kuma mutane sun ka tsaya an ka yi tsari, ya za mu yi harkar tsaron ƙasa wagga? Duk da ƙasa na da faɗi, ina da ina ya kamata a sa mutane su kare lahiyar 'yan ƙasa, su kare arzikin 'yan ƙasa, su kare arzikin ƙasa, su kare ƙasa. An kai wannan tsarin, shine ake nan ana aiki da shi, shine an maharin nasarorin da muke ci, nasarorin da sun ka tsone ma maƙiya ido. Sun ga sun sa takunkumi, Allah bai amsa ba. Sun ga sun ce ka a saida muna makamai, muna nan muna samu, ko ma dai na kara ne muna amfani da su, kuma Allah da ikon shi suna biya muna buƙata. Kuma insha Allahu haka za a ci gaba bisa kai ga tsari na zuciya guda don a yi ma ƙasa aiki, don a kare hakkin ƙasa da 'yan ƙasa. Kaji nasarorin da ake ga samu, kaji tsarin da mun ka yi, kaji matakan da mun ka yi don mu kama ma jami'an tsaronmu da suke nan dare da rana suna sai da rayukansu, suna ba da rayukansu don ƙasarmu ta tsaya tsaye. Ka san wasu ca sun kai sati 2 ba za mu yi ba, mun runguje.
Kwarai kuwa, haka.
To ai tun ba shi ya Allah ba ko?
Sosai kuwa. Kuma
wanda Allah bai ɓadda ba, babu mai iya ɓadda shi.
Sun ga ikon Allah kuma. A cikin bayanin ku, mai girma shugaban ƙasa, kamar na fahimci kuna nuna akwai bambanci tsakanin ta'addancin da Nijar take cikin shi da kahin zuwan Majalisar Ceton Ƙasa da kuke jagoranta da kuma bayan zuwanta. Akwai wani abin da ya sauya ne, ko maƙiyan ne suka sauya, ko kuma dubarun yaƙin ta'addancin ne suka sauya? Wani bayani za ku yi mana akan haka?
To, ka san shi ta'addanci mu duka cikin shi muke shekara 13 ga da sun ka wuce ko hiya da haka nan. Babu ɗan Nijar ɗin da za a yi ma zancen ta'addanci. Babu ɗan Nijar ɗin da bai san ba menene waɗanga shugabannu da mun ka hambare suke yi da su da Faransa da sauran ƙasashe zuwa ga ta'addanci. Da su da ta'addanci da 'yan ta'addanci duka tahiya guda ce. Ba ni na gayi ba. Nan shugaban ƙasar da mun ka hambare, Mahatma Gandhi, kowa ya saurare shi. Mi ya ce? 'Yan ta'adda nan yake kirawo su suna tattauna. Mun san da haka nan.
A fadar shugaban ƙasa.
Fadar shugaban ƙasa akwai wata villa da aka ce ma Villa Diouf. Can ma suna taruwa, suna abinci, suna liyafa tare da 'yan ta'adda.
Subhanallah.
Mun san kuɗin da ake ba 'yan ta'adda. Mu ba mu ƙi ba a sasanta in dai fi sabilillahi. Dan ƙasa ta kwanta lahiya, ta tashi lahiya ne sun kai wannan tattaunawa na a sasanta. Amma ba za mu yarda ba, ƙasarmu tana cikin talauci, ƙasarmu tana cikin wani hali mai wuya, a laɓe ga sabara a halbi barewa, wannan ba mu yarda da shi. Arzikin ƙasa a ce 'yan ta'adda za a yi ma biya, mun ka ce ba mu yarda da wannan. A sasanta mun yarda. Arzikin ƙasa a kwasa a ba 'yan ta'adda ba mu yarda ba.
Waɗanda sun ka yarda da waɗannan dokoki suna iya zuwa su mai da makamansu, ƙasa ta zamna lahiya, shine kowa ke so.
Kenan wata
Wanga zance, yarjejeniya tana zuwa. Yarjejeniya, ku saurari abin da tsohon minister na tsaron ƙasa Hama Sule ya ce. Cewa ya yi Abala, Abala Hilinge, ba Abala ta Tawa ba. Cewa ya yi da su da 'yan ta'adda, duk alkawalin da sun ka ɗauka ma 'yan ta'adda sun cika. Ba alkawali guda ba fa, alkawulla, in ana ce alkawulla, alkawullan da sun ka ɗauka ma 'yan ta'adda sun cika. Amma su 'yan ta'adda ga nasu ɓangare ko guda ba su cika ba.
To, babban zance.
Ya hito ya yi ma ƙasa bayani, wane ne alƙawullan da sun ka ɗauka ma 'yan ta'adda da sun ka cika? Wane irin alƙawulla ne? Ban dogon jawabi. Mu da mun ka zo, ƙasa mun ka sa gaba. Kuma Allah yana yi muna shaidu. Babu son rai, babu son zuciya. Bisa kai ga ƙasa, hakkin ƙasa shine za mu hiddowa. Su kuma Faransa da milkin da mun ka hambare, kasan sarwa da dawa sun gudu. Da ƙasashen da annan gewaye da mu, tunda ba wani ra'ayin kansu gare su ba, abin da Faransa ta ce musu shine in wuta ma ta ce su shiga, shiga za su yi. Tunda su akwai manufarsu da suke son su cimma, ita ce Faransa, ita sun ka maida Allahnsu, ita za ta iya ba su su ci zaɓe. Zaɓe na ɗaya, zaɓe na biyu, zaɓe na uku, zaɓe na huɗu.
Sai illa masha Allah.
Sai illa masha Allah. To wannan shine sun ka dogara gare su. Mu kuma ga Allah mun ka dogara. Mun san Faransa ba ta ba mutum iko.
Haka ne.
Mun ka ce da mu da 'yan ta'adda, tunda 'yan ƙasa ne, suna iya komowa su zamna a gina ƙasa. Amma mu ɗauki wani abu mu ba mutum, kana ci gaba, kana musguna ma 'yan ƙasa, kana tada hankalin 'yan ƙasa, wannan ba za mu yarda da shi ba. Faransa sai ta jera bayan 'yan ta'adda. Bayan 'yan ta'addar da ka sani, 'yan Nijar da sun ka gudu, sun ka koma Najeriya, sun ka koma wani Cote d'Ivoire, sun ka koma Benin, sun ka koma France da sauran ƙasashe dai na waje. Sun ka koma, sun ka gamu da 'yan ta'addar.
Dama tare suke tun.
Kuɗi suke aiko musu. Kuɗi suke aiko musu. Dama tare suke. Mun sani duk abin da suke yi muna gani.
Haka.
Tare suke. La'antattu suke biyan juna. Allah bai barin ɗan halan ya bi la'antacce.
Haka ne.
Ba ta yiwuwa. Don shi an maharin kaga ana ganin akwai canji bisa kai ga alaƙanmu zuwa ga 'yan ta'adda ta yanzu da ta dauri. 'Yan ta'adda yanzu Faransa na cikinsu. To Faransa, kuɗinmu ma ina ne ake ƙera su?
Can.
To ka gani ko? Faransa ke ƙera kuɗi. Makamai ita ke sayo musu tana ka musu, kuma banda makamman, banda horo, banda kayan aiki iri-iri da take ka musu, banda kuɗi da take zuba musu. Ta ga dai har yanzu haƙo bai cimma ruwa ba. Yanzu wani sabon salo ta samu shine na ƙirƙiro wasu 'yan ta'adda wadda za a yi a zo domin kuma a cuta ma ƙasanmu Nijar. To waɗannan duka suna cikin abin da ya sa kaga mun ka tashi, mu ma mun ka yi nazari, mun ka ce to Nijar, Burkina, Mali, sai mun gama ƙarhi da ƙarhe. In mun ce daban-daban za mu zuwa mu yaƙi ta'addanci wannan, tun da Faransa ita ta yi nazari, ta goya musu baya, ta ba su soje, ta ba su horo, ta ba su kayan aiki, ta ba su kuɗi, tana ga ɗauka musu kuma. In mun ce za mu zuwa daban-daban wannan, ba mu kai wa labari.
Dole sai
Shi amma hari mun ka wajen ma tsaro yanzu duka kanmu guda yake.
Na'am.
Muna yaƙi tare, har yanzu ma akwai yaƙin da muke nan muna yi tare da ƙasashe waɗannan biyu.
Na'am.
Don mu kawo kwanciyar hankali, tunda mun gane 'yan ta'adda sun samu goyon bayan Faransa. Faransa ba ita kaɗai take ba, akwai waɗancan sauran ƙasashen Turai da annan ita ma suna goya mata baya. Ka ji tahiyar yadda take da sauran ƙasashen Afirka da na gaya ma, su ma da shugabanninsu Allah na tuba, Allah dai ya kiyaye.
Amin ya rabbal alamin. A cikin waɗannan bayanai da kuke yi, mai girma shugaban ƙasa, kamar mun fahimci cewa akwai wani tsari na musamman da su 'yan ta'addan da Faransa da su kuma waɗansu shugabanni na ƙasashen Afirka da suke su yi amfani da shi saboda su kawo ta da zamana tsaye a cikin ƙasar mu baki ɗaya, su rusa duk wani tsari na ginin ƙasa ko kuma zaman lahiya. Wani irin cikakken bayani za ku yi mana don 'yan ƙasa su fahimci irin makircin da ake na ana shibka a ƙasa?
Ita Faransa, na ce ma mutum ne da ya saba arzikinka ba naka ba ne, nashi ne. Kai da kanka nashi ne, bale arzikinka, bale wani abu da kan mallaka.
Na'am.
Mun ka kore su, mutanen nan tamanin ka suna zuwa su kwanta? Ba su zuwa su kwanta, tunda sun san rayuwarsu tana nan Niger.
Na'am.
Abu ne ba na wasa ba ne. Wadda ni gaya ma wannan na baya da yake gai, aljani ne mun ka mara. Mun ka zungura mai yuka, babu angaje.
Babu sama.
Ba kwana ba, angaje ma babu.
Kwarai kuwa.
France da mun ka kore su, ai kaga borin da sun kai ko?
Kwarai.
Sun ka ce ba su hita, ai mu ba 'yan ƙasar Nijar ba ne waɗanda an ka zaɓa. To ni ko ba a zaɓe ni ba, ai ni ɗan Nijar ne ko?
Sosai kuwa.
Duka kwansai babu wanda ba ɗan Nijar ba. Duk da haka nan, da ikon Allah da al'ummar Nijar, sallah da roƙon Allah.